Yaron nan da aka tafi da shi shekaran jiya ɗin nan, jiya Allah ya kubuto da shi. Yace da ya je daji ne, Allah ya nuna masa, ya ga cikin dajin bayan sun yi tafiya wajen awa kaza, ya ga an rubuta Gabasawa. Kaji abin da ya fito da shi? Yace malam, da naje na tarar da mu 19 aka kawo mu wannan zubin. Akwai wanda aka kawo shi daga Kaduna, wanda daga Katsina, wanda daga Jigawa, wanda kaza. Me ake musu? Yace wallahi malam, yanka su ake take kurun yanka. Karti ne aka samu maciya dawa, sai su bankare mutum kawai, sai a yanka ka, a ce cire kayanka, a maka aski. Kuma ana yanka, farke cikin mutum ake, a ɗauki hantarsa, a ɗauki ƙodarsa, a je a yi tsafi da ita don ana neman wane ya ci kujera. Wallahi dama abin da suke kenan. Kullum malamai suna faɗa, amma an ƙi a saurari wannan bayanin, an ƙi a ɗau mataki a kan shi. Ana ta kashe mu kawai a banza kawai, rayukanmu sun zama na banza kawai, kaza ta fi ɗan adam daraja kawai. Yace Qur'ani ne a aljihuna malam, da aka zo za a ci, aka ce in cire komai, ina kallo aka yanka yan uwana a gabana. Kaga mutum yana karaji kamar rago, an yanka shi. Yace wallahi wannan Qur'ani izu 60 shi kuɓutar da ni. Me yanka wanda yazo yace kai, Qur'ani ne a jikinka, yace fita, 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 fita. Sai aka ce ma yau ai masana ake nema, ai an fi son na Allah. Wallahi haka suka gaya mai. Yace ba zan yanka mai Qur'ani ba. Sai suka ɗauke suka ce fita. Cikin dare ƙarfe 2, yace ya kai kwana yayi da yini yana tafiya. Sai ya fito titi ya ga rubuta Gabasawa, abinda zai iya tunawa kenan. Wallahi ko riga bai da shi. Yanzu nan ne magana da shi malam. Malam, wannan guda ɗaya ne. Halin da muke ciki a ƙasar nan na damuwa, na zubar da jini, da kashe-kashe, da satar ɗan adam, da garkuwa da mutane, da ƙone-ƙone, ya yi yawa. Ku rinka tunawa da 'yan uwanku da suke cikin damuwa fa. Haka lokacin da ake ta bama bamai, ana ta tada bam a gari kaza, ana kashe mutane, an kashe a masallaci, an kashe a kaza, wasu mutane sun saki jikinsu. Sai lokacin da abin ya zo mana muka gan shi a fili, lokacin muka shiga taitayin mu. A ƙasar nan abun ya zama ruwan dare, satar mutum da yanka mutane da kashe mutane. Ku duba jihar Zamfara, kamar ba a Najeriya suke ba, kamar ba su da yan uwa, kamar ba gwamnati a ƙasar. 'Yan siyasa yanzu gaba ɗaya hankalinsu neman ƙuri'a. Yanzu faɗa suke ta da juna, a zagi wancan, a ɓata wannan, dan wancan ya ci, wancan ya faɗi. A lokacin da ake zuwa ana yanka mutanen mu yankan rago. Zamfara abin fa baya faɗuwa ma, rediyo sun daina faɗa. Jihar Zamfara fa yanzu fa da jihar Katsina, kun ga wannan hanyar, wallahi ba kowa yake iya binta ba. Kana cikin tafiya za ga soja da ɗan sanda ya tsare ka, ya kama ka. Wallahi tallahi ba soja ba ne, ba ɗan sanda ba ne, kidnappers ne. Su kama mutane da rana, da daddare su je su bunka wa mutane gidajensu da wuta. Wanda ya fito zai gudu a kama shi, a yi garkuwa da shi. Malam, kullun jana'izar ɗan adam ake a jihar Zamfara, jihar Katsina ɗin nan. Maiduguri yanzu su Allah ya sallama musu, sun ɗan samu ɗan dama dama. Da su ake taiwa addu'a. Yanzu abin ka duba ya dawo Zamfara, ya dawo Katsina. Katsina kuma kullun sai an saci mutum, kullun ne. Ku tambayi 'yan Katsina su gaya muku, Dutsen Ma, Batsari, ina ne, Safa na wannan kewayen, kullun sai an saci 'yan adam, a saci 10, a saci 5, a saci kaza. Abin tausayi shine yanzu abin ya zama harkar kasuwanci, kuma wallahi da 'yan uwanka ake yi. Zuwa ake alhaji wane ko malam wane ya zamanto agent, shi zai faɗa wane yana da ɗan kuɗi, a zo a kama shi, ƙarfe kaza yake fita, ƙarfe kaza yake dawowa, wane yana da manya a tattare shi, a kama shi, za a samu kuɗi. Da haka suna nan suna zuwa suna kallon mutane. Duk inda zaka je ka dawo ana kallon ka, dan uwanka ne zai turo a zo a kama ka. In ba ka za ka yi mamaki, ya za a kama ka, ya aka yi aka san ka? Wallahi da dan uwanka aka yi aiki. Wallahi tallahi da ƴan uwanmu ake haɗawa ake wannan barnar. Ban yi muku magana ga wanda suke yawo a cikin gari da adaidaita sahu ba. Akwai adaidaita sahun da ba ta haya bace, wallahi ta sace mutane ne a garin nan, kowa ya sani. Har a rediyo ana faɗa, in ka ga adaidaita sahu an yi kaza, an yi wani zama na kaza, kar ka hau. A rediyo ana faɗa, muna kallo muna ji. Yan siyasan mu sun wato sun rafkana, neman ƙuri'a ce kawai a gaban su. Wannan yake nuna ba su damu da ku ba. Wannan yake nuna kashe kanku da kuke da sare-saren junan ku wajen jefa musu ƙuri'a, kuna yin aikin banza ne. Wanda ku tsaya ku dawo da su hayyacin su, san me ya kamata su yi. Abun yayi yawa, satar mutum, ɗauke mutane, ko ina ɗauka ake. Da masu kuɗi ake ɗauka, kowa ma yanzu ɗauka ake ma. Duk wanda aka kama shi, ko 200,000 za ka bayar kawai za a samu, ko 100 ne ba za ka bayar. Malam, har almajirai an ɗiba wallahi, wata makaranta da almajirai an ɗiba. Jariri shekaran jiya ɗin nan wallahi a jihar Zamfara ɗin nan, wallahi jariri aka zo aka ɗauka, jariri wallahi, jariri. Ɗazu ɗin nan kafin na hau mumbarin nan, wani ya bugo mun waya, wani ɗan uwa.
Yana zuwa sallah nan, a nan nan Hotoro aka kama shekaran jiya da yamma kawai. Kawai zuwa suka yi a abin hawa kawai. Suka kira sunansa kawai, yana amsa suka fesa mai wani abu a fuska, shikenan ya fita daga hayyacinsa, a gaban mutane aka kama shi. A nan nan unguwar Rimin Ɗan Zakara ɗinnan, bayan wajen hanyar wannan Northwest ɗinnan sabuwa, da magariba aka zo wallahi da adaidaita sahu aka kama wani yaro, da ƙarfin Allah suka kama shi, wai an yi kidnapping ɗinsa an tafi da shi, kurin ana kallo kawai. Malam, ana kashe mutane a ƙasar nan, ana yanka mutane a ƙasar nan. Ya kamata federal government ta sa ido a taimaki mutane a ƙasar nan. Shugaban ƙasa, ya kamata ka dawo cikin hayyacinka a duba wannan hali a taimaki mutane. Mun sani akwai waɗanda suke da hannu akan yin wannan abin saboda suna da wata manufa ta siyasa. Mun riga mun sani, an yi Boko Haram, mun sani ba a yi a kudu ba, an yi a arewa, an zo kuma yanzu an shigo wata musibar. Ya kamata a nutsu a samu mutane masu hankali da za su bayar da shawarwari na ƙwarai a taimakawa al'umma a kubutar da su. Amma wallahi ba za mu zauna lafiya ba yayin da ana kama mu, ana yanka mu, ana cinyewa, ana tsafi da mu. Wace irin ƙasa ce wannan? Ɗan adam bai da daraja. Wace irin ƙasa ce wannan? Kuma me muke nema a duniya? Akwai wani tsaron da ya wuce wannan? Akwai abin da ya fi kamata a bashi tsaro sama da wannan? Masu yin wannan abin an san su a dajukan da suke ciki da kilomita kaza, ana buga waya da su, an san inda suke. Babu soja da za a iya ɗaukan mataki a kansu, ba ɗan sanda, babu jami'i. To kuma mutane dama mana su kare kansu a garurukansu, tunda ba za ku iya kare su ba, ku taimake su. Kowane gari su yi gadin garinsu, tunda ba za ku iya yi ba. Wallahi muna cikin wayyo Allah, mun shiga uku. A daidai lokacin da kuma hankalinku ku 'yan siyasa akan ƙuri'a ku take. Yaya 2019 za ta kasance? Saƙo ne, koke ne, Allah mun faɗa. Allah ka sa shi a kunnuwan waɗanda suke da hankali da tunani su ji su taimaki al'umman nan. Wallahi ba mu da wata manufa irin a taimaki al'umma. Shine burinmu, a zauna lafiya. Kuma sai Allah ya tambayi duk malami in ya zuba ido ya shiru ana kashe mutane bai magana ba. Ko da ku wannan ala hisabi shi kansa ɗin ransa zai tafi, to ya faɗa mutane ya huta. Saura masu hukunci su yi hukunci, amma abun ya yi yawa. Satar mutane, ɗauki mutane, wane ne? Kuma mutanen da suke nan ku kun san su, ku manyan kun san su, kun san waɗanda suke bayan wannan kwangilar suna da manufa ce ta siyasa. Akan siyasa za a zaɓi wani, kar a zaɓi wani, mu sai a ta kashe mu. Ina ruwanmu? Me ya shafe mu? Bai kamata a siyasantar da jinin ɗan adam ba, bai kamata ba. Ya Allah, muna roƙonka ba mu kariya. Ya Allah, ka tsare mu da tsarewarka. Ya Ubangiji, ka kiyaye mu da kiyayewarka. Mu yi ta addu'a, mu yi ta roƙon Allah, mu yi ta kunuti a masallatai. Dan wannan wallahi ya kai bala'in da ya kamata a yi masa kunuti. Dan ni bai same ni ba, bai same ka ba, wallahi ya samu dan uwanka. Ya Allah, mun kai hannunmu da ƙoƙon baranmu zuwa gare ka, ka kubutar da mu ya Allah, ka taimake mu ba dan halin mu ba, kada ka kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Ya Allah, lafiya da zaman lafiya muka zaɓa. Ya Ubangiji, ka taimake mu, ka kubutar da mu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ka sanya mana albarka a cikin kasuwancinmu, ka sanya mana albarka a cikin karatunmu, ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Ya Allah, masu wannan abun ka shiryar da su, masu wannan abun ka ganar da su, masu wannan abun ka ganar da su. Idan ba masu ganewa bane, Allah ka halakar da su, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, duk jami'in tsaro da yake da hannu ya san ana wannan abun, Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa. Ya Allah, ka yi mana maganin sa. Dan akwai waɗanda sun sani da hannunsu kuma suna samun kuɗi ne da wannan harkar. Ya Ubangiji, ka yi mana maganin su, ka san su, ka kiyaye mu da sharrin su, ka tsare mu a duk inda muke.